Masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, wannan channel namu mai suna Nguru TV, muna kawo muku ayyuka kala-kala abin da ya shafi sana'o'in hannu. Don haka yanzu za mu nuna muku yadda ake kwala ta riga. Kamar yadda muka sani, kowane abu da yadda ake yin sa da kuma ƙa'idojinsa. Don haka idan kuka biyo mu, insha Allahu za ku fahimci yadda ake ɗinka riga, tun daga yadda ake yanka har zuwa yadda ake huda kwalar riga da yadda ake ɗora kwalar. Don haka sai ku biyo mu a cikin wannan channel namu mai suna Nguru TV. Yanzu ga mun zo wajen Malam Tela, zai nuna mana yadda ake ɗinka kwala ta riga. Malam, barka da aiki.
Yawa, malam, barka zuwa.
Yanzu wannan da naga kana ɗinka, shi wannan yanzu me yake nan wannan?
Wannan da kake gani shi ne flap na wuya kenan.
Ok, flap na wuya.
Eh.
To amma na ka tsaga tsakiyar rigar.
Eh.
Me hakan yake nufi kenan?
Wannan da kake gani yana nufin dole sai ka tsaga wannan, za ka ɗaura wannan kwalar da kake gani ta jikin rigar mutum.
Ikon Allah.
In har baka yi wannan abun ba, baka tsaga ba, to ba zai yiwu ka ɗaura wannan kwalar ba. Saboda ko da ka ɗaura, za ka ga in dai ba tare da ka tsaga ba, kan mutum ba zai shiga ba. Amma ka gan ka tsaga wannan, to zai baka dama in ka gama kwalar ka, wuyan mutum yakan shiga cikin nan gurin. To shi ne dai wannan.
Ikon Allah. Masha Allah. Wato sai an riga an tsaga tsakiyar.
Eh.
Sannan sai a zo a ɗora wannan ƙaramar kwalar kenan daga farko kenan.
Eh.
Masha Allah.